Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa qurrati ayunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron mu ta wannan kafa ta yanar gizo-gizo da TikTok, manhajar TikTok da Facebook, da kowa da kowa, muna masa fata alkhairi, kuma ina yi kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A gurguje, abin da ya kawo ni na zo nan yau dan in yi magana shine ina son tunatar da 'yan uwa cewa ga watan Sha'aban ya fita, za mu shiga watan Ramadan, ko ma mun shiga watan Ramadan. Wata mai albarka, wata mai alfarma, watan da Allah yake saukar da dukkanin alkhairi da rahama da ni'imarsa a wannan wata. Abin da nake so shine in sanar da masu sauraron mu, 'yan uwa, mu tunatar da juna shine cewa mu yi amfani da wannan dama da Allah ya sa rayukanmu suka ga wannan wata mai albarka domin mu yi wa ƙasar mu addu'a. Kar mu manta cewa ƙasar mu tana buƙatar addu'ar mu a kowane lokaci, a wannan lokacin fiye da ko da wani lokaci. Musamman mu da muke jihar Diffa, musamman mu da muke Gegime, mun san irin tarin matsalolin da yake cikin garinmu, yake cikin jihar mu, yake cikin ƙasar mu. Kuma in ba mu manta ba, mai girma shugaban ƙasa ya yi fira da 'yan jaridu 15 ga wata. Kowa ya inda ya saurari jawabansa, in dai kai ɗin nan mai kishin ƙasa ne, mai son ƙasar ne, daga cikin jawaban shugaban ƙasa ina ga ko da da baka gamsu ba, a yanzu ya kamata ka sa yaƙini zuciyarka ta ruwan sanyi, ka tabbatar waɗannan bayin Allah suna iya ƙoƙarin su su ga sun kawo 'yan ƙasa mafita. To abin da nake son gaya mana shine, mai girma shugaban ƙasa ya magana cewa waɗannan munafukan da suke ƙasar nan da na cikin ƙasa fa, kar ku manta, da waɗanda suke gehe suke yi wa ƙasa barazana, waɗannan mutanen dukkanin da kuke ganin su fa ba wai sun haƙura bane ko sun bari ba na oh. Addu'o'in da muke yi da roƙon Allah nan da muke yi shine zaunar da wannan ƙasar har aka kai wannan lokacin. Da yawa waɗanda suka tunanin cewa waɗannan shugabannin za su kasa ko ba za su kai ba ko ba za su zo wannan lokacin ba, gashi addu'o'inmu ya sa suna jin kunya, wanda ba ma za su huce ma inda su suke tsammani da tunaninsu bai kai ba ma, insha Allahu rabbi. Amma kar mu manta, mai girma shugaban ƙasa ce ba abin da ya fi addu'a. Da wannan nake so na gaya mana cewa addu'o'in nan namu shine suke riƙe da ƙasar nan tamu. Musamman jihar mu nan ta Diffa tana buƙatar addu'a, musamman garin mu Gegime. Kwanaki mun yi magana kan matsalolinmu da suke damun mu a garin nan, ba ɗaya daga cikin matsalolinmu da yake damun mu wanda ya canja, mun sani. To amma bai kamata mu yi ta cewa kaza kaza ba, sai mu sa ido ko mu bi da addu'a. Idan bayan mun yi magana, abin da ya kamata ya bi baya shine addu'a. Sai mu bi bayan da addu'a, mu ta yin addu'a mu ga abin da Allah zai yi. Da wannan ne nake roƙon waɗanda suka tafi aikin umara zuwa aikin hajji, da wanda za su tafi aikin hajji da wanda suka tafi umara, kar ku manta za ku tafi ƙasa ce mai tsarki, ƙasar da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce duk wanda ya tsaya a wannan gurin idan ya yi addu'a, Allah zai amshi addu'a a wannan ƙasar. Kenan da wannan nake cewa ya kamata cewa idan kuka tafi kuka tsaya a wannan ɗaki mai albarka, kuka tsaya a raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallacin manzon Allah, kuka tsaya a ɗakin Allah, ku yi wa ƙasar mu addu'a. Waɗanda suka tafi daga jihohinmu mabambanta, kar ku manta da jihar mu ta Diffa. Sannan kuma kar ku manta da garinmu na Gegime, domin garinmu yana buƙatar addu'a fiye da ko da wane lokaci, musamman irin wannan lokacin. Domin kar ku manta cewa san ƙasa yana ɗaya daga cikin imani. Malamai suke cewa san ƙasa iya cikin imani. Mu kuma ba abin da ya mana saura yanzu wanda ya wuce addu'a. Wannan addu'a ita kaɗai ce makamar mu. Mu daina faɗan cewa sai mu sai addu'a, sai addu'a, muna faɗa a baki ba ma yi aikace. Addu'ar yi za mu yi, mu jajirce, mu kai wa Allah kukanmu, mu roƙi Allah, Allah zai kawo mana mafita. Kuma Allah zai yaye mana dukkan waɗannan matsaloli da suke ciki. Da wannan nake so in ga ja hankalin matasa cewa ya kamata ƙiyamul lailin nan da ya zo, musamman mu matasa masu jini a jika, ya kamata mu jajirce wajen yawan salloli da raka'o'i da addu'o'i da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu nema ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Musamman yankin mu nan, musamman garin nan namu, ya kamata mu dage da roƙon Allah.
Mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana ɗauki da agaji a cikin halin da muke ciki. Allah ya ba wa shugabanninmu iko su sauke nauyin da suke yi, Allah ya ɗaura a wuyansu. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya, Allah ya ba wa jihar mu Difa lafiya, Allah ya ba wa garin mu Gegime lafiya, Allah ya ba wa anguwannin mu da gidajen mu zaman lafiya. Ba muna roƙon Allah alkhairin da zai saukar a cikin wannan wata na Ramadan da dukkanin arzikin da ke saukarwa a cikin wannan shekara, Allah ya saukarwa da ƙasar mu, ya saukarwa da garin mu, ya saukarwa da gidajen mu. Allah ya taimake mu, ya taimake mu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu. Ubangiji Allah ya ƙasƙantar da maƙiyan ƙasar mu. Allah kar ka ba wa maƙiyan mu, maƙiyan ƙasar mu da.